إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444, wanda daidai da 14 ga watan 11, shekara ta 2022. Ci gaba da karatun a cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Al-Allama Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah, wanda muna nan cikin kitabus sala, kuma mun shiga babi da ke mana magana akan wutri, wato babun fi salatul witri wa ahkamiha, babin da ke magana akan wutri da hukunce-hukuncen wutri din, wanda muna tsakiyar wato wannan babi, kuma wannan shine darasin mu na 61. Malam yake cewa wa aktharul witri 11 raka'a, mafi yawa wato maximum na wutiri na adadin raka'a 11 ne, aw 13 raka'a, ko kuma raka'a 13, shine abin da yake mafi ƙololuwa a ɓangaren wutiri, ba a san ka wuce nan. Yusalliha raka'atayn raka'atayn, mutum zai rinka sallatanta raka'a biyu raka'a biyu yana yin sallama, thumma yusalli raka'atan wahidatan yutiru biha, sannan sai raka'a ɗaya a ƙarshe a matsayin ya yi wuturi da ita. In yi raka'a biyu raka'a biyu yana sallama har ya kai raka'a 10 ko 12, sai ya raka'a ɗaya ya yi sallama da ita. Liƙauli Aisha ta radiyallahu anha, saboda faɗin uwar mu'minai Siddiqa diyan Siddiq, Allah ya ƙara mata yadda da baban nata Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa saboda faɗinta da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bil layli 11 raka'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatan wato raka'o'i 11 a cikin dare. Yutiru min hali wahida, a cikin raka'a 11 nan yana yin wutiri da guda ɗaya ne a cikinsu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wa fi lafzin, a wani lafazin na Aisha take cewa yusallimu baina kulli raka'atayn wa yutiru bi wahida, yana yin sallama tsakanin kowace raka'a biyu sai yi wutiri da guda ɗaya a ƙarshe. Walahu, sai ma da yake.
Walahu an yas radaha aw an yas walahu an yasradaha, ya kamata ko kuma yana da dama shi wanda zai yi sallah ya koro ita waɗannan sallolin gabaki ɗaya raka'o'in nan, thumma yajlisu ba'da ashira, sannan sai ya zauna a bayan raka'a ta 10. Mutum zai yi raka'a ɗaya, raka'a biyu, raka'a uku, har ya kai sai ya kai raka'a na 10 zai zauna. Kowanne kawai yana yi ba maganar zama, zai ƙara miƙewa ya ci gaba da karatu har sai ya yi raka'a 10. Mun gane ko? Har sai ya kai raka'a ta 10 sai ya zauna a raka'a ta 10 ɗin. Mun gane ko? Wa ya tashahhadu wa la yusallim, sai yayi zaman tahiya ya tahiyansa a raka'a ta 10 amma ba zai sallama ba. Thumma yaqumu wa ya'ti bil hadiyata ashara, sannan bil hadiyata ashara, sannan sai ya tashi ya kawo raka'a ta 11. Mun gane ko? Wa ya tashahhadu wa yusallim, sannan sai tahiyya sai ya sallama. Kamar yadda muka sallaci wannan magariba, kaga ai mun yi raka'a biyu masu ɗan uwa, muka yi zaman tahiya, sannan mu tashi mu kawo ɗaya, sannan muka yi sallama. Wancan sai mutum ya kawo guda 10 ya yi zaman tahiya, sannan sai ya tashi sai ya kawo raka'a ɗaya, sannan sai ya yi sallama a ƙarshen raka'a ta 11 kenan. Walahu an yas rada'a, ya kuma yana da damar in ya ga dama ya koro waɗannan raka'o'in ya tayi su, wala ya ji su illa ba'da hadiyata ashara, zai ta yin waɗannan raka'o'in, ba zai zauna ma a raka'a ta 10 ba sai bayan ya yi raka'a ta 11. Mun gane ko? Sannan sai ya zauna. Wa ya tashahhadu, sannan sai yi tahiyya, wa yusallimu, sannan sai sallama. Kaga raka'a 11 da baki ɗayanta zaman tahiyya ɗaya, sallama ɗaya aka mata. Sannan malam ya ce wasifatul ula afdal, siffa ta farko da aka kawo mutum ya raka'a biyu ya sallama, ya raka'a biyu ya sallama, har ya kai raka'a 10 sannan ya yi ɗaya ya sallama, wannan ita tafi. Kuma tabbas kamar yadda malam ya ce wannan ita tafi saboda shi ne abin da manzon Allah ya fi aikatawa, shi ne mafi yawancin ayyukansa. Ya yi sauran ya yi raka'a kaza ya sallama din ba raka'a biyu ba, amma wannan shi ya fi yawa. Mun gane ko? Duk da ni dai ban san wajen malam kan na wancan mutum ya raka'a 10 sannan ya sallama ɗin ba. Mun gane? Amma kamar wannan, kamar yadda za mu ji na raka'a 10 mutum ya yi su gabaki ɗaya, in ya yi yadda wasu malamai suke cewa in ya yi su ba maganar ya yi zaman tahiya in har zai yi wancan. Mun gane ko? In misali kamar mutum zai yi biyar, zai yi biyar ɗin ne gabaki ɗaya. Amma ya yi in ko har ya zauna ɗin to dama zai sallama ne. Mun gane? Ba za a mata tahiya kamar ta magariba ɗin nan. In yanzu kamar wannan magariba yadda muka zauna ɗin nan, inda na filan ne yadda muka zauna a wannan raka'a ta biyu muka yi tahiya biyu kawai sallama ne. Amma ba za a yi tahiya guda biyu kafin a yi sallama. In guda 10 ka kawo, in ka kawo 10 sallama, in ka yi tahiyar sai ka yi sallama, sannan ka kawo 11 ita kaɗai. To amma nan dai malam ya ce kana iya in kai na 10 ma ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama, sannan ka kawo na 11 ka yi tahiya ka yi sallama. Sai malam ya ce amma za mu ji yadda nassin hadisi ya zo a kai insha Allah. Sai malam ya ce walahu An yutira bi tis'i raka'atin, kuma mutum ya samu dama zai iya yin raka'a, zai iya yin wuturinsa da raka'a tara gabaki ɗaya. Yasriru tamaniya, zai kawo guda takwas, raka'a takwas, zai sallaci raka'a takwas, thumma yajlisu aqibar raka'ati thamina, sannan sai ya zauna a ƙarshen raka'a ta takwas ɗin. Wa ya tashahhadu at-tashahhud al-ula, sai yayi zaman tahiyya na farko, wala yusallimu, ba zai yi sallama ba, thumma yaqumu, sannan sai ya tashi, wa ya'ti bir raka'ati tasi'a, sannan sai ya zo da raka'a ta tara din. Bayan ya zo da ita, wa ya tashahhadu tashahhudan akhir, sannan sai ya zo da wato tahiyya wanda take ita ce tahiyya ta ƙarshe, wa yusallimu, sannan sai ya sallama, kamar yadda ya wancan na 11, to wannan kuma raka'a ta tara. Mun gane ko? Eh. Sannan walahu an yutira bi saba'i raka'ati, sannan ya halasta ga mutum in ya ga dama ya yi wuturinsa da raka'a bakwai. Mun gane ko? Yasriduha ko a'a, ai ko raka'atin ko la yajlisu, a'a, au khamsi raka'atin, ya dace ko ya halasta gare shi yayi wuturinsa da raka'a bakwai ko kuma raka'a biyar, raka'a bakwai ko raka'a biyar. La yajlisu illa fi akhiriha, ba zai zauna ba sai a ƙarshen raka'a ta bakwai ɗin ko a raka'a ta biyar, sai sallama ɗaya. Mun gane? Wa ya tashahhadu wa yusallim, sai yi tahiyya kuma sannan ya sallama. Li qawli Ummi Salama radiyallahu anha, saboda faɗin uwar mu'mini Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, kana take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiru bi sab'in wa bi khamsin la yafsilu bainahunna bi salamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wutiri da raka'a bakwai, wani lokaci kuma yana yi da raka'a biyar, amma la yafsilu, baya rabewa, bainahunna bi salamin, tsakanin waɗannan raka'o'in ya rabe su da wani sallama. Gaba ɗaya yake kawo su, in zai kawo su, zai kawo su gaba ɗaya ne sai sallama, ba maganar zaman tahiya na farko ko ta biyu. Wala kalami, kuma bai rabe tsakaninsu da magana. In ya zo kare bayan ya raka'a biyu ya ba wani magana, a'a, duka yake koro su, ba magana ba sallama tsakaninsu, kuma ba tahiya a tsakaninsu. Mun gane ko? Sai ya ce walahu an yutira bi thalathi raka'atin, kuma in ya ga dama yana da daman ya yi wuturinsa da raka'a uku, yusalli raka'ataini wa yusalli, in ya ga dama ya raka'a wato biyu ya sallama, thumma yusalli raka'atan thalitha, sannan sai ya yi raka'a ta uku wahadaha, ita kadai, sai ya sallama kenan. Wa yustahabbu an yaqra'a fil ula bi sabbih isma rabbikal a'la kenan. Eh, kuma ya zamanto abu ne wanda yake mustahabbi, an so mutum ya aikata, in zai aikata sunna ce wanda take ana son mutum ya aikata, in ya zo a waɗannan raka'o'i guda uku da zai yi, ya karanta a raka'an farko sabbih isma rabbikal a'la ko suratul a'la ko Ya karanta ta a raka'a ta farko. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu, qul ya ayyuhal kafirun ko suratul kafirun ko, to mutum ya karanta ta a raka'a ta biyu. Wa thalitha, a raka'a ta uku kuma qul huwallahu ahad, ya karanta qul huwallahu ahad, suratul ikhlas ko kamar yadda muka ji kuma a baya da ya kawo, wato yana daga cikin wato sunna wani lokaci ana haɗawa da mu'awwazataini, wato qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, bayan qul huwallahu ahad sai mutum ya karanta surori guda uku kenan a ƙarshen a raka'a biyu. Sannan malam yake cewa wa qad tabayyana mimma marra anna laka an tutira bi 11 raka'at, bi 11 raka'a. Kuma tabbas ya bayyana daga cikin abin da ya wuce a gare ka, lallai kana da dama ka yi wutiri da raka'a 11, au talata raka'a, au talata ashara, ko kuma ka yi da raka'a 13, wa bi tis'i raka'atin, kuma sannan ya halasta gare ka za ka iya yi da raka'a tara daga cikin wato raka'o'i ka yi su a matsayin wuturi. Sannan har ila yau kuma wa bi sab'i raka'ati, haka nan ya halasta mutum ya yi da raka'a bakwai. Sannan wa bi khamsi raka'ati, ko mutum ya yi da raka'a biyar, aw thalathi raka'ati, ko kuma da raka'a uku, wa bi raka'atin wahida, haka nan kuma ya halasta mutum ya yi wuturinsa da raka'a guda ɗaya. Duka waɗannan 11, 13, kamar yadda muka ce za ka ga malamin yana yawan kawo 11 kafin 13 saboda shi ne asali. Wancan 13 ana maganin kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa an ƙirga da kaza ne ko da kaza, kamar yadda muka bayyana a baya. An ƙirga da wata ne daga cikin ko raka'atul fajr ko kuma wato wancan wato sunnatul rawatib na wannan na bayan isha da sauran dai maganganun malamai. To lallai ya halasta mutum ya yi wato sallansa wato na wutiri da waɗannan raka'o'i. Sai malam yake cewa fa'a'ala kamali 11, mafi ɗaukaka, mafi ƙololuwan sallan wutiri da za ka yi ta a cikin kamala, wanda take ta fi kowanne zamantowa cikin kamala da falala da komai da komai, ita ce ka sallaci raka'a 11. Wa adnal kamal, mafi kamala na ƙasa wanda yake alal kamal amma shine na ƙarshe a kamala, talatu raka'ati, shine mutum ya sallaci raka'a uku. Yace wal mujzi'u raka'atun wahida, ita kuma wato akan halasci ya halasta ta ishe ka, ba dai akan kamal ba, amma in kai ba za a ce ba ta yi ba, kuma sunanka kayi kai ma wutiri. To ita ce raka'a ɗaya. In ka yi ta ba ka yi ta alal kamal ba, amma dai sunanta kayi ne, kayi wutirinka kuma wutirinka ta yi. Sai malam yake cewa wa yustahabbu laka an taqnuta ba'da ruku'i fil witri, kuma mustahabi ne kai wato kunuti bi bayan a wutirinka bayan kayi ruku'i, bi an tad'uwa Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wato ka yi addu'a ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarfa'a yadayka, sai ka ɗaga hannayenka lokacin da za ka yi wannan addu'a ta wuturi, wa taqula, sai ka ce Allahumma hdini fi man hadayt, wa afini fi man afayt, wa tawallani fi man tawallayt, wa barik li fi ma a'tayt, Wasrif anni sharra ma qadait, innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala. Ko kawo shi da siffan wato jami'i, musamman kila ba kai kaɗai ba ne kana limanci, ko kuma in ma kai kaɗai ɗin ne ka kawo shi da siga na jam'i, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi, duka yayi. Mun gane ko? Wannan ila akhir du'a'il wari, zuwa ga ƙarshen wannan addu'a wanda ya kawo nan, saboda malam ya kawo ko Allahumma hadini fi man hadait, shine ya sa maka wato zuwa ƙarshen addu'a kamar yadda na kawo yanzu. To, nan malam ya ce raka'a za a yi shi bayan alkunuti, ai za a yi alkunuti bayan rukuni, wanda tabbas nassi da ya zo kan alkunuti, wato akwai hadisi da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Al-Hasan, in ban manta ba, dan Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya koyar da shi wato yin addu'ar kunuti na sallah na wutiri in zai yi. Dama wato wutiri a yi alkunuti a taƙaice ta kasu gida uku, ko kuma mu ce tana zuwa ne a gida uku. Akwai guda biyu wanda shari'a ta musu stamp, akwai ɗaya wanda ba ta ma stamp ba. Kuma kowanne a cikin wanda shari'a guda biyu ta ma stamp ɗin, kowanne da muhallin shi. Na farko akwai wancan alkunuti da yanzu yawanci za ka samu inda ahli sunna ne yawanci an ba a yi, duk da ya zo a cikin littattafan fiqh musamman na Malikiya, wancan kunuti na bayan na sallar subahi wanda ake a raka'an ƙarshe na sallar subahi, ko wanda ake yin ta bayan kafin a yi ruku'i, ko kafin a yi ruku'i ake yin ta, ko yau. To wannan alkunuti ba ta tabbata ba a cikin sunna, don haka wannan bid'a ne, ba a yi. Mun gane ko? Su kuma wanda suka rubuta, lallai akwai hadisi da ya zo game da haka, amma hadisin da'ifi ne jiddan, kuma sannan akwai hadisai wanda suke sahihai wanda suka zo suke condemning ɗin wannan aikin. Mun gane ko? Eh, wato wancan hadisi ba mamaki, wancan hadisi da su Malikiya suka dogara da shi har suka kawo shi a littattafansu na cewa yin kunuti a cikin wato sallar subahi cewa wato yana daga cikin mustahabi. Lallai cewa hadisin ya zo ne yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan alkunuti, ya sallaci alkunuti kuma bai bar yi ba a sallar subahi har ya bar duniya. To wannan da'ifi ne, tabbas bai inganta ba. Shi yasa a ciki akwai ɗaya daga cikin wato tabi'ai ya tambaye baban shi sahabi, ya ce, ya baba, ka yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi sallah bayan Abubakar, ka yi sallah bayan wa Umar, sannan ka yi sallah bayan Uthman, ka yi sallah bayan Ali. Shin ya tabbata suna yin wutiri? Sai baban ya ce, ai ya bunai, ya ce ya ɗan ɗana, ai innahu aw innaha muhdathun, innahu muhdathun, ai wannan an kirkiro shi ne, bid'a ne, ba daidai ba ne. Kuma wannan ya inganta wannan magana, sahabi yake wannan shaida, shi duka ya yi sallah bayan kalifofin nan guda huɗu da mai gidan gabaki ɗaya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya yi sallah a bayan su. Sai aka tambaya, sai ɗan shi da ya ga, kaga ashe abin ya daɗe, tunda har a zamanin tabi'ai an samu ana sallan kunuti din. Shi yasa dama muka ce akwai hadisi amma ga ibi ne. Mun gane? Eh, ba abu ne na baya baya ba, shi yasa yana da daɗewa magana. Mun gane ko? Kaga tun a zamanin tabi'ai an samu wasu suna yi, kila kaga dogaro da wancan, shi yasa sai da tun a lokacin kusan aka kirkiro abu. Mun gane? A zamanin tabi'ai aka samu wanda suka kirkiro yin alƙunuti.
Alkunuti din bayan a sallar subahi din ko da yaushe. To shi yasa shi wannan yaro, tunda ya san baban shi sahabi ne kuma ya yi sallah bayan shi manzon Allah da dukkan waɗannan kalifofin, sai ya tambaye baban shi. Shi yasa ya fara gabatarwa, ya ce kayi sallah bayan wani, duk muna da masaniya, ka ba mu labarin duk kayi sallah bayan su. To wannan aikin da ake yi daidai ne? Sai ya ce a'a, an kirkiro ne. Da haka da wannan shi dama wancan hadisi da aka dogara da shi bai inganta ba. Mun gane ko? To sannan shi wannan kuma gashi ya inganta, sahabi shi ya tabbatar da cewa rashin ingancin wancan. Dama wancan din bai inganta ba, to kuma sannan ga ƙarin shaida da cewa abin manzon Allah bai aikata ba haka. Kaga inda yana yi din kamar yadda wancan hadisi ya ce har ya bar duniya bai daina yi ba, to ai sallar subahi ba wata abu ce wanda aka yi su ɗaya a rayuwa, kullum ana yi. To kaga ko bayan da za a yi tunda yana sallah bayan manzon Allah bai gani ba. Inda kuma abin shari'a ne haka ya yi sallah shekara 2 bayan Abubakar, ai bayan da za a ce Abubakar baya yi. Haka kuma ka dukkan waɗannan kalifofin duk sun yi, duk ya yi sallah a bayan su. Ka to da ana yi din da ya abin nan, da haka ne kuskure ne, amma abu ne wanda yake ne yana cikin littattafai ko na shari'a. Allah ya yi musu wannan wato kuskure din, mun gane ko? Dama dan adam tare yake, bai cika goma ba. Amma mu yanzu da su da kila wancan hadisi ne da ya zo suka riƙe, mun gane, suka aiki da shi, ko kuma suke ganin abin nan wanda ba sani ba, kaga yana da uzuri. Amma mutum ya sani ga hadisin manzon, ga shaida na cewa hadisin bai inganta ba, sannan kuma ga shaida na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kirkirarren abu ne, ba manzon Allah bai kasance. To kai yanzu da kake da hujja, ko kuma ga hujja a kanka na cewa wannan abun da kake ba daidai ba ne, to wajibi ne ka bari. Su sai ya iya zamantowa wanda bai sani bai zamanto uzuri, kai kuma ba uzuri ba ne. Mun gane ya ce wajen da wani ya rawa ya amai wani kuɗi, wani in ya sai dai sha duka ko. To yanda wannan kunuti na farko kenan, ita ne wanda bata inganta ba. Sannan kunuti na biyu shine wanda ya inganta, ɗaya daga ciki wanda ake na wato nazila. In an ce nazila, wato wata annoba ko kuma wata musiba da ta samu al'ummar musulmai, wanda wannan shugaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma haka abin ya tafi har zuwa wannan, kuma masharu'iya ce, wato an shari'anta ta har zuwa sauran musulmai da suke baya har ƙarshen duniya. Hukuncin na nan shine idan wata annoba ko wata bala'i ta samu mutane, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin alkunuti a duka salloli guda biyar din, ba a ware su bayan ita kaɗai ba. Mun gane? Yana yi ala qaumin aw li qaumin. Mun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin alkunuti ga mutane, wato in an ce li qaumin, yana yin addu'an alkunuti din na kirki kenan. An ce addu'a li ta yi ta'addi da ni, to wato da lamu, wato lallai addu'an kirki, Allah kama wa'annan ka musu da goma shi, Allah ka musu kaza, ka musu kaza na kirki, addu'a na kirki. Aw ala qaumi, ko kuma addu'a mummuna akan wasu wanda suke kafirai fajirai wanda suka ma musulunci ta'addanci. To ita wannan addu'a din ana yin sa a salloli guda biyar. Sannan kamar yadda ya zo aka ce idan wato ita wannan abin nan ɗin, idan musibar ta fara raguwa, sai manzon Allah ya dawo da ita wato cikin salloli guda biyu. Mun gane? Ko kuma salloli da ake bayyana karatu, salloli guda uku kenan ko, sai ya dawo subahi, magariba ko da isha. To dan haka idan ta zo kuma sai manzon Allah ya ɗauke, shi kenan, ba permanent ba ne. Mun gane? To ko a wannan din, kamar yadda malamin Sheikh Bashir Nuhu Asalafi ya tattaro, ya yi littafi musamman akan wannan, za ka ga ya tattaro maganganu na malamai cewa shin idan alkunuti ɗin nan, shin masallacin shugaba ne kaɗai ake yi ko har da sauran masallatai? Kamar yanzu mu a ƙasar nan, masallacin sarkin musulmi ne kawai za a yi alkunuti din na nazila, ko har da sauran masallatai? Akan wannan ma sai da malamai suka tattauna. Malamai sun abin da wasu ke ganin iya masallacin shugaba kawai, kuma masallacin sarkin musulmi kawai yayi Ai a zamanin manzon Allah, masallacin manzon Allah kawai aka yi alƙunutin su, banda sauran masallatai. Wasu malaman suka ce a'a, za a iya a sauran masallatai, amma idan shugaba shi ya ba da izini. Ba hukunci ne na ɗaiɗaikun malamai ko kuma limamai ba, kowane malami kawai ya ga dama ya yi alƙunuti, ba haka ba ne. Mun gane? Kamar yadda yanzu ake shi yasa sai ka ga wani masallaci ana alƙunuti, wani masallacin ba a yi. Saboda me? An saba ƙa'ida ne, ba haƙƙi ne na limamai ba, shi ne gaskiyar magana. Haƙƙi ne na shugaban musulmai, kamar yadda ɗaukar azumi ba haƙƙi ne na liman ba, ko limaman masallacin juma'a sanar da mutanen masallacin su cewa kowa gobe ya ɗau azumi. A'a, haƙƙi ne na sarkin musulmai. To haka shi ma wannan alƙunutin haƙƙi ne na sarkin musulmai. Shi ne zai zauna da ‘yan fada, ‘yan fada, in na ce ‘yan fada a nan misali, ko na ce da majalisar malamai wanda yake aiki da su. Sai ya zauna su duba al'amarin, eh lallai wannan musiba da ta tunkaro mu ko abin da muke ciki na fitina ta kai a mata, ta kai matsayin a mata wato alƙunuti. To in an sun zauna sun daddala al'amarin bisa ilimi na shari'a da duba abin da kyau, sai a ba shi shugaba, malamai sai su ba shawara, eh to lallai ya kamata, sai shugaba in ya gamsu sai sanar da sauran al'ummar musulmai kowane masallaci a yi alƙunuti. In an fita waɗancan kuma da suka ce masallacin shugaba ne kaɗai, to kawai da sai masallacin da shi sarkin musulmi yake sallah in an yi alƙunuti duk ta wadatar. To amma kamar yadda waɗancan suka ce a'a, in har yayi umarni to duka masallatan juma'a, ai dukan masallatai na kamsu salawat, to za su yi wannan alƙunuti. Mun gane ko? To kaga akwai wannan hukuncin. Lallai magana rajiha cewa haƙƙi ne na shi, in ya ba da umarni sauran masallatai za su yi. Mun gane? In ya ba da umarni sauran masallatai za su yi alƙunuti, kuma a wancan siffan ba na titir ba. In an yi haka nan, in lokacin tsayawa ya zai ƙara announcing cewa zai ƙara ba da shela cewa lallai to yanzu a daina wannan alƙunuti, shi kenan kowane masallaci sai su ɗauke. Kaga kowanne akwai uniformity, akwai wato haɗin kai, saboda ya fito directives ne, umarni ne da ya fito daga waje guda. Ba za a ga rabon kan mutane ba, ballantana har limamin wani masallaci ya rinka ma wani gani gani. Wancan yana ganin ka duba yaushe wannan abin ya kai alƙunuti, wai ya daina alƙunuti, ko kuma wancan shi ma yana saukan wannan, tun da kaga kila akwai munafunci ne tattare da shi, ko kila an gan shi ne shi yasa baya alƙunuti. Kaga duk wannan ce sai kucin ba zai taso ba, haƙƙi ne na shugaba na sarkin musulmi, shine gaskiyar magana. Sannan abu na biyu, ba a yin alƙunuti in wannan na nazilin ne ba a yi a masallacin juma'a. Shi ma aka ga akwai wannan kuskuren, zaka ga wasu suna yi. Ba a duk da aka yi alƙunuti, manzon Allah ba a samu ya alƙunuti kuma a sallar juma'a, banda sallar juma'a. Mun gane? Abu ne biyu ke. Mun gane ko? To wannan ita ce alƙunuti. To ita wannan kuma na nazila ɗin da yaushe ake yi? Shine wancan maganar da malam, kaga malam can ya kawo, nan malam da ya kawo ya ce bayan ruku'i, kuma alƙunuti ne na wuturi. To asalin yadda nasu ya zo, ita wannan na nazila ɗin da ake a sallolin farilla ita ce ake yi bayan ruku'i. Mun gane ko? Ita ce ake yi bayan ruku'i, ba wancan na wuturi ba. Shine bayan an yi ruku'i an dago, to nan liman sai daga hannu, mamu ma za su daga hannu, liman yana yi kuma mamu suna cewa amin. Kuma sannan akwai wani abu da ya kuskure ɗaya, ba a rera addu'a a wutiri, a alƙunuti ko kuma sauran addu'o'i. Kuskure ne, ko da ko kaga wanda yake yi alama ne ko wani malami ne, kuskure ne, domin ba shi da wani hujja. Alƙur'ani ne kawai ake rera shi. Mutum ba zai zo ya zo da siga kamar yana karanta alƙur'ani ko kamar yana waƙe yana addu'a ba a yi. Normal yadda za ka roƙi Allah, Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi, haka za ka normal yadda kake abin da kana roƙon Allah da tabarruki, kana kankan da kai, amma ba a rera addu'a. Shi ma wannan yana daga cikin kuskure. Dan daɗi kan yana da daɗi. Za ka ji har kaman yawanci makaranta irin su Masar da sauransu, Kuma wannan a ciki ma akwai kawai dan ba kowane ƙari'i ne kawai za ka ɗauka Ahlus sunna ba, kowanne ne kawai dan ka ji ake kira ba Ahlus sunna ne kaɗai suka iya karatun alƙur'ani da rera shi da kila da kun ka'idojin shi ba lallai. Dan haka su a can akwai ma bid'a gidan mutuwa a nan ake rera musu. Iya kuɗinka iya shagalinka, in kana da ƙaramin ƙarfi to ba ka samu babban malami ko kula abin nan. In kuma kai ka cika ka abin to za ka gayyato kowane ka biya iya kuɗinka iya kira'anka da addu'o'inka da za a maka. Wanda wannan kuma kaga ba daidai ba ne. Da haka ba a rubuwa da kawai dan ka ji abu, a'a sai an tambayi dalili, akwai dalili a shari'a shi kenan. Da haka ba a rera addu'a. Kuma wannan shi ma za ka samu ko mu a nan za ka ga wani an zo ana addu'a ɗin za ka ga ana rerawa, don haka ba a rerawa. Shi ma yana daga cikin hukuncin alkunuti da ake yi. Wannan kuma ko na wutirin ko ba na wutirin ba, ba rerawa ake ba. Amma ɗaga hannu ana ɗaga hannu, kuma in liman ne zai yi ya ɗaga hannu ma suna cewa amin, su ma sun ɗaga hannu. Kuma lallai a ciki yana da kyau a takaita, ba a ta lissafo abin nan ba, kawai a yi dunkulalliyar addu'a ko kuma ka je direct kan abu. Yanzu kila misali muna cikin matsalar rashin tsaro da sauransu, misali shugaban sarkin musulmi ya sa a yi alkunuti na kan rashin tsaro, kar ka zo kuma ana ta roƙon eh Allah ka bani mata na, Allah ka ba mu mataye da kaza da kaza, kuma a wannan kaga za a abin kawai direct abin da yake kan kawai ku yi. Yasa za ka samu duk alkunutin da manzon Allah ya ba ya tsawaita ba ne. Wani sai kaga an yi sallan kaga ana ta jero addu'a, an yi wajen mintuna da yawa ana jero addu'a. Manzon Allah yana zuwa da kai kan abun kawai kaga shi ke ba tsawaitawa ake. To duk wannan yana daga cikin abin da ake yi. To wannan ya tabbata kuma ga yadda ake yin shi, kuma ba kowane sallah ba, kuma sannan in ma za a yi ga wanda yake da haƙƙi ya sanar a yi, kuma yake da haƙƙi ya ce eh to a dakata da wannan alkunuti, ana yi ne ko akan mutanen kirki a musu addu'a na gari, Allah ya taimake su, Allah ya kila kun tura waɗansu, akwai waɗansu musulmai da suke wani jihadi ko suke wani aiki na gargari, ku taya su da addu'a, shugaba ya sa a musu alkunuti na taya su da addu'a da sauransu, ko kuma Allah ya tsayar da su daga cikin halin da suke ciki, ko kuma wani musiba ɗin su wanda suke kuntatawa musulman a yi addu'a mummuna a kansu na Allah ya lalata su. Amma musamman a cikin addu'o'in za ka samu tun in dai suna raye za ka samu ba tsinuwa, sai dai in tsinuwan za a yi a kan jami'i gabaki ɗaya ba. In wani mutum ɗaya ne in har za a mai addu'an kunuti ɗin to ba tsine mai ake. Mun gane ko? Sai dai a yi addu'a na Allah ya isa Allah, ko a yi wani addu'a mummuna ɗin a kan shi, amma bai shafi ɓangaren abin da zai jawo ƙila rashin imani shi. In wani mulki ne a mai mummunan addu'a, Allah ya ɓaci mulkin, Allah ya ɓaci kuɗin, Allah ya jarabce shi da rashin lafiyar da zai shigantar da shi gaban, in ba sai yana da lafiyar da yake takura ba irin wa'annan. Amma tsinuwa ai baka sani ko zai musulunta tunda yana da rai, ko da kafiri ne ko mun kafirce shi. To haka wannan addu'a alkunuti ake yi. To sannan alkunuti na uku wanda yake ita ne ita ma ta halatta shine wanda malam yanzu ya kawo wutiri ɗin nan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Al-Hasan, yake ya koya mai. Kuma wannan addu'ar da yanzu muka karanta manzon Allah da kanshi ya koyar da Al-Hasan, kuma ita ma kaga ba ta da tsayi ai kwata kwatanta ba ta wuce minti ɗaya ko in karkarin ta minti 2. Allahumma hadini fi man hadayt, ka kwata kwatanta minti 1 ta yi yawa ma ka abin nan, kuma wanda dai bai gama abin nan ba dai minti 2 misali, ba daɗewa ake ba. To ita ma ita wannan ita kuma ita ana yin ta ne kafin ruku'i. Lokacin da ka gama karatunka na Fatiha da sura, musamman in yanzu ka karanta kul wallahu ahad ko da kul a'udhu birabbil falaq da nas, to in ka gama kafin ka yi ruku'i, ita kuma nan ne muhallin yinta. Wancan sai ka dago daga ruku'i, wancan na nafila da ake a sallolin farilla, amma ita wannan na nafila ɗin nan na wutiri ana yin ta ne kafin ka je ruku'i, shine muhallinta. Mun gane ko? Kuma za ka yi ta ne wato da wannan lafazin shi ya fi ka yi ta da wannan da manzon Allah ya koyar da Al-Hasan. Ka san dai shi Al-Hasan, ka san matsayin shi, su biyun da shi da Al-Husain su ne shugabannin matasan aljanna, kuma ka san yadda manzon Allah yake son su.
To tunda har ya koya mai wannan, kai kana da wata addu'a da zaka kawo da zaka wuce wannan? To kawai in ka gane ka riƙe wannan din ita kadai. Duk lokacin da zaka yi, dama ita ba kullum ba ne, ita kuma wannan ba kullum ake yin ta ba ita ma. Shi ma yadda kullum wani abu ne daban. Ahyana kamar yadda ya zo lokaci bayan lokaci, ko Sheikh Nasir Din Albani ina ga ya kawo a cikin sifatin sala, mun gane ko, da ya kawo alkunuti, ya kawo na mutumin da wancan shi ma duka ya kawo su. To lallai ana yin su ne a hayana lokaci bayan lokaci, kar kullum ka zo sai ka yi, kamar yadda muka kawo waɗancan sigogin yadda ake wutirin sallar wutirin can ne, kar ya zama to kullum ka ɗauki, a'a, lokaci bayan lokaci ka yi wannan. To wani lokaci kila yau ka yi alkunuti, gobe ba kai ba, ko ka yi kwana 3 wata ran kai, lokaci lokaci, kar dai ka zama to ba ka yi, kuma kar ka zama to kullum sai ka yi. Domin manzon Allah ne koya mai, ba kullum aka koya mai yake ba, lokaci bayan lokaci yake. Wannan shine a taƙaice akan alkunuti. To sannan bisa karatun da muka yi cikin wannan babi na wato wuce, mun gane ko, daga ciki akwai ɗan hadisai da akwai hadisai da suke da ɗan alaƙa da babin, wanda yana da kyau zai ƙara fito mana akan bayanin da muka yi a baya. Wato na daga ciki, yana daga ciki wato kan shi raka'o'in wa raka'atul fajr. Dama mun ce da malam ya buɗe babin ya ce wutiri ita ce kusan mafi falala ko daga cikin nafilfili. Har ranar da kawo ta ce duk da akwai malaman da suke ganin raka'atul fajr ita tafi kowanne ko. To yana daga cikin dalili na cewa raka'atul fajr ta fi kowace daga ciki, ta ƙetare ma ita wutirin, saboda na farko akwai hadisi na wato uwar mu'mina na Aisha, Allah ya kara mata yadda, kamar yadda wato ya zo, mun gane ko, cewa Allah ya kara mata yadda take cewa lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atil fajr. Nana Aisha take cewa manzon Allah bai kasance akan wani abu na nafila da ya doge akai ba wani a koda yaushe, ba lokacin da zaka ce gashi ya yanke ta ko a tafiya ne. A lokacin tafiya manzon Allah yawanci an ita kanta sallar farilla ma an rage ta. To sauran nawafil yawanci an abin nan ɗinsu, mun gane ko, yawanci shi ma ba a fiye yin su ba. To babu sallar da manzon Allah ko a tafiya ne tutur ko a wani rantsi za ka samu manzon Allah sai ya yi shi. Ta ce kamar sallar rakatul fajr, raka'a guda biyu na alfijir, mun gane ko, wanda wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun haɗa kan ruwaito shi, muttafaqun alayh. Sannan ɗaya hadisin da ya zo kuma a ruwayar Muslim shi kaɗai yake cewa raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atul fajr ta fi duniya da abin da ke cikin ta. Yanzu ka yi raka'atul fajr Allah ya karɓe ta a matsayin ibada, to ya ba a baka duniya da abin da ke cikin ta. Kaga a waɗannan bai zo falalan kamar a wancan na wato wutiri ba, mun gane ko. Sa'annan hakika yana daga ciki wato adadin rakawoyi na shi wato na shi maganar wutiri ɗin. Wato yana daga ciki akwai hadisi daga wato Abu Ayyub al-Ansari yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa witru, yake cewa al-witru haqqun ala kulli muslim. Can wato wajibcin da malam yake cewa har ma wasu suna sa shi a cikin wato Wajibi ko ita wannan wato wutirin wajibi ne. To har muka ce lallai akwai nasoshi da suka zo ne suke nuna kamar wajibi, to amma in aka duba zuwa ga wasu nasoshin ba wajibi ba ne. To yana daga cikin wanda yake nuna kamar wajibi ne, yake cewa al-witru haqqun ala kulli muslim, ya ce wato shi wutiri wato wajibi ne akan kowane mutum musulmi. Mun gane ko? Eh, man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, wanda yake son yi wutiri da raka'a biyar ya aikata. Wa man ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al, wanda yake son yi wutiri da guda raka'a guda uku ya aikata. Wa man ahabba an yutira bi wahida falyaf'al, wanda yake son kuma ya wato wutirinsa da raka'a ɗaya ya aikata. Wanda wannan wato hadisi ne wanda an rawaito shi irin su Imamu Tirmidhi da wato su Imamu Bukhari da Muslim duka da gashi nan malamai da yawa sun rawaito shi. To kaga in aka duba wannan sai ka ɗauka kamar kaga wajibi ne, an ce wajibi ne akan kowane mutum musulmi. To ɗaya hadisin da yake cewa laisa, hadisin Ali dan Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa yake cewa qala, yake cewa laisa al-witru bi hatmin ka hay'atin maktuba. Lallai ita wutiri ba tilas bace kamar yadda siffan, kamar yadda wato sallah ta farilla take. Ita ba tilas ba ne kamar yadda na farilla take. To kaga yanzu in ka duba wancan kadai za ka ɗauke ta a wajibi, amma in ka gwama ta da wannan kaga zai nuna cewa sunna ce mu'akkada. An ci an kira ta da wajibi, to amma sai wannan ya nuna ba wajibi ba ne, sai ka ɗauka abu ne wanda yake da irin wannan siga ake gane abu cewa mai ƙarfi ne sosai. Sunna ce wanda take mu'akkada. Mun gane ko? Eh, ya ce lakin sunnatun sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai sunna ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta, wato shi manzon Allah din. Mun gane ko? Sannan sai yake cewa sunna ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta. Sannan a wani waje yake cewa lokaci yayi, to bari mu karanta wannan da yake da alaƙa. Qala wato Abdullahi dan wato wa an Abdullahi bin Buraida, daga Abdullahi dan Buraida, an Ali, daga babansa radiyallahu anhu ma Allah ya yarda da su. Qala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-witru haqqun, lallai wutri haƙƙi ne wanda yake akan mutum. Fa man lam yutir fa laysa minna, dukkan mutumin da bai yi wutri ba to ban cikin mu. To kaga in ka duba wannan da wancan na farkon ga za ka ɗauka ba wajibi ne, to amma in ka duba wancan hadisin Ali sai ka gane cewa ashe ba wajibi ba ne, nan an nuna sunna ce mu'akkada sosai. Mun gane ko? Shi yasa ko a wancan satin muka ce abin da ya fi magana da mafi rinjaye ba ta daga cikin salloli wanda suke na wajibi. Kuma haka in ka zo sallon sauran wato nasoshi da suke jeranto salloli na farilla irin azahar da asar kaza, salloli na farilla ba a lissafa da wannan, ko kuma wancan sahabi, akwai sahabin da ya zo ya tambayi manzon Allah aikin da zai shigar da shi a aljanna, ce shi ya ga ayyukan da sun yawa kaza kaza. Manzon Allah da ya tashi lissafa mai salloli ɓangaren ibada da zai na wajibi, da ya zo salloli ya kaci salloli biyar din da ya aiki ya lissafa mai, bai lissafa mai da wutiri ba. To kaga inda wajiba ce da ya lissafa mai ita. Mun gane? To haka da wannan zaka gane cewa lallai sunna ce mu'akkada amma ba wajiba ba ce. Kuma tare da haka lallai wato raka'atul fajr bisa kyakkyawan zato ta fi ta falala. Mun gane ko? Domin manzon Allah ya bai daga kafa ko a wani yanayi, yana wani lokacin yana halin tafiya yana iya yin wutiri, amma kaga bai barin sallan raka'atul fajr guda biyu ga raka'a guda biyu. Na sai abu na gaba Yadda muka kawo cewa ga abubuwan da malam ya ce raka'a, duk da bai kawo hadisan gabaki ɗaya ba, to shi yasa nan misali a adadin raka'o'in za mu kawo mana wasu daga cikin hadisai kamar guda biyu da za su nuna mana adadin raka'o'i da ake na wutirin nan. Na farko, an Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, qala take cewa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala ihda asharata raka'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana ƙari akan raka'a 11 ba a cikin Ramadan ne ko a wajen Ramadan. Cikin Ramadan, in an ce cikin Ramadan, sallar ne kenan tarawih ko qiyamul layl ko tahajjud ko da wani suna ka kira shi, manzon Allah bai taɓa ƙarawa akan raka'a 11 ba. Wala fi gairi, ko kuma a wajen Ramadan duka, ko Ramadan ko cikin Ramadan ko wajen Ramadan, bai taɓa ƙarawa akan haka. Kuma wannan ba wanda ya mana inkarin haka cewa yana ƙarawa akan haka, ya yi raka'a 22 ko 20 da kaza a cikin Ramadan ɗin. Mun gane ko? Ko da a cikin Ramadan ɗin ne. Don haka yusalli arba'an, sai ta ce yana sallata raka'a huɗu, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Kar sai take cewa yana sallata raka'a huɗu, amma fa kar ka tambaya, ba sai ka tambaya wato yanayin kyan sallan da aka yi ta da kyau a tsanake ba, da tsawon sallan. Salloli ne wanda yake an yi su da kyau lafiyayya kuma ga tsayi. Thumma yusalli arba'an, sannan ya ƙara sallata wata raka'a huɗu, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambaye irin kyawu da tsayin wannan raka'a hudun, ita ma ta biyu, raka'a takwas kenan ko. Sannan ya ce, sannan ta ce thumma yusalli talatan, sannan sai sallaci raka'a guda uku. Kaga raka'a nawa kenan? 11. Ya yi takwas, huɗu, huɗu, sannan sai ya huta. Kuma sannan dama ai an kira ta ko a Ramadan din da ta kawo wannan sigar, ko a Ramadan din me yasa ake cewa tarawih? Saboda ana hutawa. In an ce tarawih, saboda sallah ce wanda ake hutawa. An ce to ƙoƙari ba da ƙoƙari ba ne, qiyamul layl duka ne, ko a Ramadan ko duka dai, ita dai sallar kawai suna ne. To yawanci dama ana ɗan yin ta a huta, bayan raka'a huɗu a ɗan huta, in a ƙara yin huta ɗan huta sai a yi. Mun gane? Shi yasa ta ce kowanne ana tsawaitawa, mun gane ko? Sannan yi guda uku. Ƙalat take cewa, qalat Aisha, Nana Aisha ta kasance tana cewa, fa qultu, sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, atanamu qabla an tutira? Manzon Allah, kana barci ne kafin ka yi wutir? Misali, tunda tana ganin ya kwanta tana abin nan bacci yake yi ko, mun gane ko? Ala yake cewa ya Aisha, ya Nana Aisha, yake cewa inna ainayya, lalle idanuwa na, tanaman, suna barci, ido zai yi barci ya huta, za a rufe shi, mun gane? Amma wala yanamu qalbi, zuciya na ba ta barci. Wannan yana daga cikin kuma bambancin manzon Allah da ni da kai da su. Mu har zuciyar namu barci take in za ta yi barci, amma zuciyar manzon Allah ba ta barci. Ido za ta yi barci, gangan jiki ya huta, amma dai zuciyar ba ta barci. Haka Allah ya yi wannan kuma na shi baiwa, saboda matsayinsa na annabi, abubuwa da yake ya keɓanta da su wanda Shi yasa ko a wancan hadisi da ya zo wanda samarin nan da suke cewa za su yi sabazarci ba su gudu, za su manzan Allah ya yi ja kwana biyu sai aka ga wata ya ce ai da mun wuce, mun gane ko? Ya ce ai da sai na ga ƙarshen. Ya ce ai ni ba irin ku ba ne, Ubangiji na yana ciyar da ni sha. Ma'ana wasu malamai suka ce a hakikanin ci da sha bai ci ta bakin shi ba, amma Allah zai abin nan din zai ciyar da shi ya shayar da shi ya ji bai jin yunwa. Wasu kuma suka ce a'a, ai mafi kamala shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yanda yake ko da yaushe cikin ambaton Allah ne, yana Allah yana shigantar da shi gabanin ci da sha, bai ma jin yunwa. Ko kai yanzu ka tasa wani abu a gaban ka kana yi ba sai kila sai ka gama sai ka tuna ashe baka ci abinci baka ga yaro ba yanzu. Wancan sahabbai da suka ce muna tarbiyyantar da yaran mu kan yin koyar da azumi, in mun ga za su yi kuka sai mu ɗauko ƴar tsana mu ba su kama wasa har lokacin buɗe baki ba sani ba saboda wani abu da suka sa a gaba na wannan wasa. To shi manzon Allah sai Allah ya shigantar da shi daga ya shigantar da shi da ambatansa da zikirinsa da har ma ya manta bai ma jin yunwa. Har a yi waɗannan duk kwanakin da za a yi ba tare da ya ji yunwa ba. An ce ci sa rai da ci shi ke sa jin yunwa, ba sai ka sa rai ba. To don haka ne yana daga ciki. Sannan abu na gaba sai hadisi, wannan hadisi wato na Aisha a Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai wato a wani ruwaya na shi Imam Bukhari da Muslim din, kun gane ko? Take cewa ita na Aisha a wa fi ruwayatin laha ko lahuma anha, daga dai ruwayan Bukhari da Muslim din na hadithin na Aisha din har ila yau take cewa kana yusalli min al-layli 10 raka'at. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar wato sallar dare qiyamul layli raka'a 11, a 10 raka'at, raka'a 10, mun gane ko? Wa yutiru bi sadaqatin, sai yayi wato wutiri da raka'a ɗaya. Mun gane ko? Kaga 11 kenan.
Na'am.
Wa yarka'u raka'atul fajr. Sannan bayan ya gama wannan wutin da raka'a ɗaya, alfajir na ketowa kuma yana yin raka'a guda biyu na raka'atul fajr, raka'atul fajr guda biyu, raka'o'in nan guda biyu na fajr na alfajir, na kullum alfajir. Fatilka 13 raka'a. Wannan shi ya kai ga raka'a 13. Shi yasa a wancan ban manta ba, ai dama mun yi magana mun ce asali 11, in kaga an ƙirga da 13 yana iya yiwa an ƙirga da wannan raka'atul fajr din. Kaga a wannan hadisin ya fito fili cewa tilka mai 13 raka'a, wannan shi ya kai ka ga, shi yake nuna maka ya kai ka ga kirgan raka'a 13. Shi yasa in kaga an ce raka asali raka'a 11 ne ba, in kaga an ƙirga ya kai raka'a 13, to kila ba mamaki an ƙirga da talfajir, ko kuma a wani wato nasoshi din wasu wato wasu nasoshi din sun nuna cewa an ƙirga da na bayan isha'i raka'a biyu. To wannan ne kaga ya fayyace maka ƙarin bayani akan waɗancan maganganu da muka yi a baya a cikin karatun. Waɗannan hadisai za su ƙara tabbatar maka tun da su ne asali ko ai su ne nasoshin. To sannan sai hadisi na ƙarshe da za mu tsaya a kai shine ɓangaren cewa wata sallah ce ya kamata. Mun yi magana a baya cewa ya kamata a ce sallar ka ta ƙarshe a dare ya kamata a ce da wuturi. Mun gane ko? Wannan ko ya tabbata hadisi Ali bin Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda shi da babansa Umar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhir salatikum bil layli witran, ku sanya sallan ku ta ƙarshe a cikin dare ya zama wuturi. Kaga shi yasa ko a ranar da ce ni dai duk da akwai malamai da suke cewa ne, akwai malaman da suka tafi cewa ko kayan wuturi in ka tashi da daddare za ka iya ƙara, sai dai ba za ka ƙara wata wuturin ba ne. Ko a ranar da ce to ni dai na fi tafiya da malaman da suke ganin cewa in kai wuturin nan ka kai Ka yi wutirin ka farkon dare, ka riga ka yi wutirin ka, ko ka tashi da dare, kamar yadda sauran malamai suka ce, ka yi wasu ayyukan ibadu, ai suna nan da yawa, ba sai sallah kaɗai ba. Kaga ka fi dacewa da wannan. Ba tantaman cewa eh dama ko wancan da in ka tashi kai wayan sa ai ba su ce wancan wutirin naka ba ba saboda ka ƙara tashi da tsakan dare. Ba a ce dole ka tashi da tsakan dare sai ka sake yin wata sallah ba, wajen ba wani hadisi da ya ce maka haka. Amma dai nan kuma an ce maka ka sanya sallar ka ta ƙarshe da kasance wutiri. To tunda na yi wutiri farkon dare ban da zan tashi, yanzu na tashi ina da ayyuka da yawa da nake yi na ibada. Akwai karatun Alƙur'ani, akwai tasbihi, akwai tahlili, akwai salatin Annabi, akwai karatu, akwai nazari, akwai kaza, duka kuma za a baka lada. Kuma bayan kayi wancan za a saka a cikin masu kiyamun dare. Ka yi sallan dare, tunda ka yi wutiri ka yi wutiri, za a zo a saka a cikin waɗannan ayyukan kuma. Ka shiga duka waɗannan ayyukan, ya yi sallan dare a cikin daren nan, ya yi tahlili, ya yi tasbihi, ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi kaza, duka za a rubuta ka cikin waɗannan littattafan wanda su yi wannan aikin. To wannan ne da wannan kaga lallai yana da kyau kun san samu ne ƙarshen sallan ka da daddare kun san samu ne zama wuce. Wannan shine a taƙaice, Allah ka samu dace. Kamar wannan kuma hadisi shi ma Imam Bukhari Muslim suka rawaito shi, wato muttafaqun ne alayhi. Mun gane ko? Allah ka sa mu dace, Allah ka shirya da mu hanyar madaidaiciya. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu dace shi, abin da kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna ka su makomar mu da mu da iyayenmu wanda suke raye da wanda kuma suka riga suka mutu tun daga zamanin Annabi Adam. Allah ka sa aljanna ka su makomar mu. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ba mu kuma mu maka da lafiyar da ka ba mu. Waɗanda suke cikin kunci na rayuwa Allah ka sauƙaƙa musu, ka kawo musu mafita, wanda kuma suke cikin yalwa Allah ka ƙara musu yalwa da ni'ima. Allah ka kawo mana yalwa a wannan ƙasa da wato ƙaruwar arziki, ka ba mu shugabanni na gari wanda kuma suke ga Allah ka ƙara shirya da su. Allah kuma ka shirya da mu yana da zuciya. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka sa albarka a rayuwarmu da na 'ya'yanmu da na zuri'anmu gabaki ɗaya. Allah ka shirya da mu yana da zuciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ina da tambaya.
To Allah sa na